To, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya? Salamar Yesu Almasihu ta kasance da dukkan mu masu neman salamarsa. Ina ci gaba da koyarwa game da ansa tambayar musulmai da suke cewa Kirista su nuna musu ina ne Allah ya ce Yesu ya ce shi Allah ne, a bauta masa. A taƙaice ina so in yi ɗan gyara nan wurin, domin shi idan kana magana Allah nan na mai baƙin ɗakin nan a ƙasar Larabawa, ba abin da ya dami Yesu da wannan. Ba ɗaya ba ne, ba tare suke ba. Amma idan kana magana Allah mai rai, mahaliccin sama da ƙasa, mai kowa mai komai, wanda ya halicce ka, kai ya baka lumfashi da kai da ni, to Yesu Almasihu shine Allah. A cikin littafin Matiyu Sura 11 aya 28 zan yi karatu. Yesu ne ke magana a nan wurin. Ya ce, "Ku zo gare ni dukanku masu wahala, masu fama da kaya, ni kuwa zan hutashe ku, ku shiga bautata, ku kuma koya a gare ni, domin ni mai tawali'u ne, marar girman kai, za ku kuwa sami kwanciyar rai. Ku shiga bautata, ku zo gare ni ku shiga bautata," domin Allah bautarsa ake. Ya nuna nan ƙarara shi ne Allah, kuma a bauta masa abin bauta ne. Idan muka tafi littafin Yahaya, ina so mu tafi littafin Yahaya, za mu fara tiryan-tiryan, za mu tafi daga littafin Yahaya Sura 4 daga aya 24 zan yi karatu. Allah ruhu ne, masu yi masa sujada kuwa lalle su yi masa sujada a ruhu da gaskiya kuma. 25, sai matar ta ce masa, "Na san Masihi yana zuwa, wanda ake kira Almasihu, sa'ad da ya zo kuwa zai sanar da mu kome." 26, Yesu ya ce mata, "Ni ne, ni mai maganan nan da ke. Ni ne, ni mai maganan nan da ke, ni ne Almasihu." A nan wurin Yahudawa, ina so in ɗan bayani kawai, Yahudawa sun san bambanci tsakanin annabi da Masihu, sun san annabawa duka daga wurinsu suka zo, so sun san abin da ake nufi da in aka ce wannan annabi ne. So sun san akwai bambanci tsakanin annabi da kuma a ce wannan Almasihu. Almasihu guda ɗaya ne kwal suke jiransa, suke jiran zuwansa. Sun san ya bambanta. Annabawa ba ceto a hannun annabawa. Annabawa mutane ne kamar mu, mahaifansa suka yi aure suka haife su kamar yadda aka yi aure aka haife mu. Kowane annabi baya ga mutum na farko Adamu, kowane mutum da ya zauna baya ga mutum na farko Adamu da Hawwa'u, kowane mutum na farko da kowane mutum da ya zauna duniyan nan an same shi ne ta dalilin jima'i tsakanin namiji da mace. Kowane annabi kuma haka ya zo, sai Yesu Almasihu kawai. So sun sani cewa Yesu, annabawa sun kawo saƙon Ubangiji, amma ba ceto a hannunsu, ba kuma wani annabi da ya taɓa bugun ƙirji ya ce a bi shi, wurin shi ne za a samu ceto. Amma Yesu ya zo, so sai ta ce mashi, yana mata magana, suna maganan nan tana bakin rijiya ɗiban ruwa. In ka bi labarin zaka gane labarin yadda yana ce mata, ya roƙe ta ruwa, ta ce to ku Yahudawa, domin wa'anda ke cikin ƙasar Isra'ila an raba ta mulki biyu, da mulkin kudu da mulkin arewa. Ita wannan matar tana ƙarƙashin mulkin arewa, 'yan mulkin kudu kuma Yahudawa suna ganin sauran ƙasar Isra'ila su ba cikakkun jinin Yahudawa ba ne, su 'yan Samariya ɗin nan, saboda shekaru da dama da suka wuce a zamanin Sarki Nebukadnezar da aka yamutsa su. Suna ganin su a gauraye ruwa biyu ne, ba su ganin su a cikakkun Yahudawa. Shi ne tana mishi magana, ta ce, ya za a yi kai ba Yahudi ka roƙi ruwa gare ni, ni ba Samariya, ai ba ku ɗauke mu cikakkun Yahudawa ba, ko ruwan sha ba ku sha a wurin mu. Ta ce, ya ce mata, inda kin san mai magana da ke, da kin tambaye shi ya baki ruwan rai wanda ba za ki sake yin kishi ba. Ta ce, malam, ka bani wannan ruwa in daina ma zuwa rijiyar nan, domin bata ma fahimci ruwan da yake magana ba, ba wannan na zahiri da take gani ba.
A ƙarshe dai ta ce sun sani akwai Almasihu yana zuwa, in ya zo zai koya musu komai. Ya ce ni ɗin nan da ke magana da ke ni ne. Idan ka yi gaba kuma littafin Yahaya ɗin nan Sura 8 aya 58. Sura 8 aya 58, Yahudawa sun zo suna ta gardama da Yesu, yana ce musu suna cewa sun nemi su kashe shi, yana ce musu su na ubansu Iblis ne, ubansu Iblis shine mai kisan kai. Suka ce su ba shegu ba ne, su ‘ya'yan halal ne, ‘ya'yan Ibrahim ne su. Yana ce musu inda ku ‘ya'yan Ibrahim ne ba za ku nemi ku kashe ni ba. Kun taɓa jin Ibrahim ya kisan kai? Suka ce ai suka ce, sai yana musu magana. In ka karanta ba labarin na zo in ba da ba gaba ɗaya, ina so in nuna inda Ubangiji ya nuna lallai Yesu Almasihu ya ce lallai shi Allah ne. Ya ce musu Ibrahim mahaifinku ya nemi, ya so ya ga wannan lokaci nawa, ya so ya ga lokacin nan da zan sauko duniya a matsayin in zo in zauna cikin 'yan adam. Allahn duniya ya zo ya zauna cikin 'yan adam, amma ba a ba shi dama ba, bai gani ba. Ya hango daga nesa a matsayinsa na annabi, an masa wahayin abin, ya hango, ya yi marmari, amma ba a ba shi dama ba. Suka fara gardama da Yesu, suka ce kai ka ji yaro, kai ka ji mutum, kai ko shekara 50 baka kai ba kana cewa wai Ibrahim ya so ya ga kwanakinka. Sai ya ce musu ai tun kafin Ibrahim ina nan. Tun kafin Ibrahim ina nan. Wato yana nuna masa tun fil azal. Mun san littafin Yahaya ta fari ya ce tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah ne, kalman nan kuwa Allah ne. To yana gaya masa tun kafin Ibrahim ina nan. Waye yake nan tun kafin a halicci halitta? Shine Allah da ya halitta, shine Yesu Almasihu. To ya nuna shi Allah ne a taƙaice. A littafin Yahaya ɗin nan Sura 10 aya 30 kuma, Yahaya Sura 10 aya 30 ya gaya wa mutane kuma yana magana uba. Akwai ma lokacin da zaka ga kai karatu, almajiransa na tambayarsa ka nuna mana uba, ya ce kun ganni ba ku san ni da uban ɗaya ba ne, ina cikin uba, uba na cikina. Littafin Yahaya Sura 10 aya 30 ce ni da uba ɗaya muke, in kun ganni kun ga uba, ɗaya ne ba ka rabawa. So Yesu Almasihu Allah ne. A littafin Yahaya ɗin nan Sura 20 aya 28, bayan ya mutu ya tashi daga matattu, ya zauna duniya, ya bayyana ga mutane wajen kwana 40 ya a duniya yana bayyana ga mutane. Da ya zo wurin almajiransa, Thomas baya nan. So Toma baya nan, aka suka dawo, ya dawo ya shigo, suka ce Ubangiji fa ya zo. Domin almajiransa ma sun san cewa Ubangijinsu ne. Ya ce a shi ba zai yarda ba. Wannan abu da aka kashe shi, in ba ya gan shi ba kirikiri ya sa hannunsa cikin hannun ciwon nan inda aka kafa mashi kusa da kafafun shi, ba zai yarda ba. To shine a 20 Yahaya Sura 20 a 27 ɗin nan ya ce sa'an nan ya ce wa Toma, Yesu kenan ke magana, sa yatsanka nan ka ji hannuwana, miƙo hannuwanka kuma ka sa a kwiɓina, kada ka zama mara ba da gaskiya sai dai mai ba da gaskiya. 28 Toma ya ce, ya amsa masa ya ce, ya Ubangiji na Allah na kuma, ya Ubangiji na Allah na kuma. Yesu Almasihu, Toma ya kira shi Ubangijin shi da Allahn shi. Yesu Almasihu Allah ne. Ku tuba ku karɓi Yesu Almasihu ya zama Ubangijinku da mai cetonku, domin gobenku ta yi kyau, domin bayan kun bar wannan duniya ku fuskanci Yesu gaba gaɗi. Kira na kenan a taya ni sharing wannan bidiyo. Series ne, sai na sake dawowa kuma ina magana kan Yesu. Lallai ya ce shi Allah ne, a bauta masa shi kaɗai ne, domin gaba ɗaya littafin Linjila ruhunsa ne ke magana cikin ta wurin manzanninsa guda bakwai.
A huta lafiya, bye.